Hajiya Amina Odi da gumunta da jininta aka kafa wannan gwamnatin. Duk irin gudunmuwar da ake bayarwa ta bayar. Wani irin cin mutunci ne Ganduje bai mata ba? Wani irin wulakanci ne ba ya mata ba? Ta mu ce fa ta gargajiya a Kwankwasiya giyo Kwankwaso. Hajiya Amina Odi ta ba da gudunmuwa, kuma shi Anas Abba Dala maganganun shi suna kama da maganganu wanda za a ce mashi kamar na hasada. Kada fa ya manta, shi namu ne, mutumin mu ne, muna ƙaunar shi da girmamawa. Amma kada ya manta a gidan naku muka haɗu shi. Satin ƙarshe mun rako mai girma gwamna, za a rufe kamfen, za a je a yi zaɓe. A nan gun ya zo shi ma ya ce yayin bai'a. To kuma sai ka ɗauko wadda take shekara da shekaru kawai dan ta yi laifi ƙwaya ɗaya, amma laifin ya tabbata, bai fa tabbata ba har yanzu. Sai kuma ka ce wai kana goyon ba a tsige ta, kai ma kanka adalci.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da.
Muna godiya ga shi kanshi mai girma gwamna da yadda Allah ya fahimtar da shi ya gane cewa wa'annan masu cewa ya tsaya da ko da idanuwa ne ko da kafa ko da ciki, ashe maƙiyansa ne, kuma abin da suke so su yi mashi shine mata gungun suke son su yi mashi, saboda sun tabbata idan yana jingine a jikin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ana cikin tsarin Kwankwasiya, to zai masu wahalar kayarwa, saboda Kwankwasiya ta zo ta turmushe su, suna da gwamnati da komai, kansiloli, ciyamomi, advisors, kwamishinoni, wace tsiya ce kowane tarkace. Amma haka muka zo muka danne su a 2029, muka danne su a 2009, muka danne su a 2023, muka yi masu yankan kunkurin bala. To shi yasa suka haɗa kai yanzu abin da ya rage masa aikinsu shine ya za a yi su raba injiniya Abba Kabiru Yusuf da Kwankwaso. In suka raba shi da Kwankwaso, sun san sun dara Kwankwasiya, to insha Allahu ka da Abba ba zai masu wahala ba. Suna jan shi gefe, dama duk masu buƙatar irin kujerar shi ne. Yanzu kaga ɗayan nan wanda ya sauka akan ɗan dalan nan, ya sauka akan wancan tsumburburai, kaga da ya sauka shi ma ya kawo wai shi yana cewa wai ayi wai ma daki kawai. Sai ne dariya na ce to yaushe ya girma balle yaushe ya girma da har yake fara kiran kanshi a ce wai shi ma daki kawai a siyasar Kano. Kana rep, ai da ma ka samu ka je sanata ne, to wannan duk abubuwan da zaka yi na cika baki zaka iya yin su. To muna dai ga mai girma gwamna.
Amma baka gani lokaci yayi da al'ummar Kano za su sharbi roman demokuraɗiyya, musamman ma idan Abban ya tsaya da kafarsa, duba da ana magana komai sa shi ake yi ba shi yake yin aiwatar da komai da kansa ba?
Alhaji, haka ya kamata a yi. Ai duk wanda yake da uba yana raye to bai taɓa girma ba. Duk wanda ka ji ya ce ya fi uban shi tsayi, to dan sai ka bincika kila ba maki dan gabar fataha ne. Abba ba zai taɓa tsayawa da kafafuwan shi ba yadda suke magana, ma'ana yamma dugo butulci ya ci amana Kwankwaso, shine fa abin da suke magana. To Abba yanzu yana aiki, baka isa ka zo ka soki Abba da magana aiki ba a jihar Kano. In dai magana aiki ne baka isa ka zo kai magana ba. Ai ga gwamnonin nan sa'annin sa arewa, waki irin abin da yake yi, irin kishin da yake gwadawa. Yanzu ba kwanan nan na zo na gaya muku aka tambaye ni wai cewa wai Abba an kama yaran Kano wai bai ce komai ba. Na ce wallahi bai sani ba, amma inda ya sani, yanzu da ya sani ba gashi magana ta kare ba. Yanzu yaran suna can ana ba su kulawa ta musamman. Jiya taron ma suka yi, suka kusan kwana suka yi da Abban, an maido da su cikin hayyacin su. To magana ta gaskiya muna gaya masu cewa duk wanda ya ɗauko wannan tallan turmin ya makara.
Faɗar wannan magana na cewa gwamna bai san da cewa an ɗibi yaran Kano an tafi da su Abuja ba sai da aka gabatar da su, ba tawaya ba ce ga gwamnatin gaba ɗaya?
Ba wani tawaya. Ai abin da nake gaya maka, ita gwamnati da gwamna, al'amarin gwamna kawai al'amari ne kawai sai dai ka bar shi sai dai Allah. Duk lokacin da aka zo aka ce yau kai ne MD a gidan rediyon nan, za ka ƙara gane ashe duniya tana da mungun faɗi. To gwamna muna yaba mashi, na iya bakin ƙoƙarinsa, kuma abin da ake buƙata ga shugaba ba komai ba ne zai sani, saboda shi ba Allah ba ne, amma duk abin da ya zo gaban shi na al'umma to yana ji sai kuma ya fara sa ɗan ban aiki. To haka Abba yake, duk abin da ya zo gaban shi na al'umma in bai sani ba, amma da ya sani ba zai iya bacci ba sai ya ga ya magance wannan abin. Sannan abu na gaba jan hankali ne kuma nasiha ce nake so in yi ma kusan ma in ce yayanmu kuma mutumin mu Anas Abba Dala. Na ji maganganun shi jiya, To wallahi ni na ji maganganun shi dai ban ji daɗi ba, saboda yadda nake kaddara shi, nake mutunta shi, kuma nake ganin tunaninsa da irin dattakonsa, ban taɓa tunanin zai iya yanke wannan hukunci ba, irin hukunci na alƙalan dakali, irin hukunci ne wanda za ka gani za ka ce kamar suna da ciwon hassada. Abin da ya faɗa na cewa wai a sauke Hajiya Amina HOD giwa Kwankwaso, wannan ba daidai ba ne abin da yi. Abin da ya kamata yi, ya yi shiru ya ja bakinsa, musamman shi da yake cikin gwamnati, tunda har gwamna ya ce ya kafa kwamiti sai an gama bincike. Kuma abin da nake son ya sani, a Kano yake, duk wanda yake a Kano ba wanda bai san irin cin kashin da ma'aikatan asibiti ba likitocin nan suke yi wa talaka. Malam talaka idan ya je asibitin gwamnati, wanda a nan ne ake ɗibi kuɗin talaka ake biyan su suke ƙafafa, amma lokacin talaka ya je zai sha mamaki yadda ake wulaƙanta mutane, yadda ake cin zarafin mutane. Majoratin su akwai mutanen kirki ɗaiɗaiku, ka san ba a cewa al'umma gaba ɗaya ta lalace, amma mafi yawan wa'anda suke wa'annan harkar na asibitoci, musamman matansu, suna wulaƙanta yan uwansu mata, suna cin zarafin su. Ka je ɓangaren haihuwa ga yadda ake, mace tana naƙuda tana nebo fa, amma ga ana hantararta ana kyararta. To ina ga mai girma gwamna, magana a sauƙi Hajiya Amina HOD, Hajiya Amina HOD ta mu ce ta gargajiya a Kwankwasiya, zaman ta daren ba mai sauke ta. Hajiya Amina, ki zaman ki daren akan wannan kujera. Kuma ina ga mai girma gwamna, wallahi duk lokacin da kai shiga basaja, in ka je a matsayin talaka ka ɗauko a ce ka zo ga wata a ce ce iyalinka, in ka shiga asibitin nan ina tsammanin mai girma gwamna bulala ma za ka ɗauko, sai kai ta masu bulalan makara, saboda mutane ne wanda suke maida mana hannun agogo baya. Kuma idan ka ji shi maganan ana magana, shi mijin nata yana magana wai gwamnatin shekara 4 ce, kaga ma ashe dai yan gandujiya ne wanda ba su san ci gaban gwamnatin. To muna gaya masu manyan su da yaran su.
Amma fa wannan ba shine karo na farko da aka samu Hajiya Amina HOD da rikici da har da ma 'yan jam'iyyar taku an yi rikici da ita.
To shi dan adam dama ba kowa akwai kalar shi ba. Abin da ke son ka ɗauka, ai cikin mutane ko akwai yanayinsa, akwai mai saurin fushi. Shi mai mutum mai saurin fushi dole ka ɗauka cewa ɗan rigima ne shi, kawai da an mai abu zai iya yin saurin ya fushi. Wani kuma za a yi ta mai, wani ma sai a mare shi ma, amma sai ka ɗauka ma ba shi aka mara ba. In tana da saurin fushi an taka ta ga ba za ta iya haƙura ba, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma abin da ke so, duk abin da za a yanke mutum hukunci da shi, a fara ƙirga alkhairinta. Hajiya Amina HOD da gumunta da jininta aka kafa wannan gwamnatin, duk irin gudunmuwar da ake bayarwa ta bayar. Wani irin cin mutunci ne Ganduje bai mata ba? Wani irin wulakanci ne ba ya mata ba? Ta mu ce fa ta gargajiya a Kwankwasiya giyo Kwankwaso. Hajiya Amina HOD ta ba da gudunmawa. Kuma shi Anas Abba Dala maganganun shi suna kama da maganganu wanda za a ce mashi kamar na hasada, tunda bai kamata ya zo ya ce zai yanke hukunci yana cewa wai a kore ta, wai tana ta faɗo wasu laifukanta. Abin da ake buƙatar kai mumini, in ka ga mutum ma wani aibin shi ka rinka rufewa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya suturta mumini Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Kuma abin da nake ga mashi cewa kada fa ya manta shi namu ne, mutumin mu ne, muna ƙaunar shi da girmamawa, amma kada ya manta a gidan naku muka haɗu shi. A gidan ɗan samu ɗan jarida, a gidan nan naku lokacin da Abba ya zo hirar ƙarshe da za mu satin ƙarshe mun rako mai girma gwamna, za a rufe kamfen, za a je a yi zaɓe.
To amma
A nan gun ya zo shi ma ya ce yayin bai'a. To kuma sai ka ɗauko wadda take shekara da shekaru kawai dan ta yi laifi ƙwaya ɗaya, amma laifin ya tabbata, bai fa tabbata ba har yanzu, sai kuma ka ce wai kana goyon ba a tsige ta, kai ma kanka adalci. Ita fa sabiquna ce kuma awwaluna a cikin harkar Kwankwasiya. Amma kai idan aka lissafa da kai, ai kamata a ce in Amina HOD ta zo ka rinka girmama ta, kana riƙe mata jaka, saboda a cikin tsarin nan ita kakakka ce. Haka ake so, shine da'a, shine tsarin kuma Kwankwasiya. Duk wanda ya fi ka ya riga ka, to kai ma ka bi shi. Shi ita Kwankwasiya biyayya ce, bi ne. Dan wannan abin da ta yi, ni fa nake ga maka ni a guri na, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan mutanen, kai bari in baka wani dan takaicen labari. Kaga dai a cikin gwamnatin nan nake ko? To ni an mun sanadiyar rasuwar ɗana akan irin wannan layin. Matata tana nebo asibitin mutalan, koro ta akai. Haka muka tafi Nasarawa, nan ma aka koro mu. Amma ban gwada cewa wai eh ni waye inda a ce na a ni jami'in gwamnati, a ni na san gwamna, a ni ina tare da gwamnati. A'a, sai na zura ido. Kuma duk a lokacin nan abin da sa na kau da kai saboda in ga wai me ake yi. Wallahi ta sanadiyar wannan sai na sanadiyar mutuwar ɗana. Haka Allah ya kawo yaron nan, Allah ya karɓi rayuwar shi, saboda ta ɗauki awanni tana nebo. Duk wa'annan asibitin da sa maka ba inda mu je ba. Amma ƙarshe kora da kyara da hantara haka aka rinka mata, saboda ka san gurin su, gurin da ake magana haihuwa maza ba sa shiga, matan ne za su je a wulaƙanta su su dawo.
Amma ta haka ya kamata a gyara ɗin.
Kai kuma idan ka zo ka ce za ka yi gyaran me?
Amma ta haka za a yi gyaran, ta haka za a yi gyaran, a gyara fushi da fushi.
A ba ai ba gyara fushi da fushi ba ne ba. Abin da ake gaya maka cewa wa'annan mutanen ɓannar da suke yi, irin cin zarafin da suke yi ma al'umma a asibitoci, idan ka je Dan Allah kai ɗan jarida ne, gobe ka wanke ƙafarka ka je ka ɗauki koda kanwa ka ce mata gata nan gun kun zo asibitin nan, ka je ka kallon wulakanci. Ban ci maka ba mutanen kirki ba, akwai mutanen kirki a cikin su, amma majoratin su wallahi sun matallahi suna wulaƙanta talaka, kuma 'ya'yan talakawan ne ba komai ba ne su, komai ba komai ba ne su. Amma abin da ke ga mai girma gwamna, mu Hajiya Amina ta mu ce ta gargajiya, a batta ta sha zamanta sai an gama gwamnatin nan da ita, in ta gama ma ta karya kujera.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Hajiya Amina, ki zaman ki daram, irin gudunmuwar da yake ba da, idan aka ɗauko irin gudunmuwar kika ba da, gudunmuwa ce da ba za ta kirgu ba. Kuma kullum abin da ake auna mutum, alkhairin shi da sharrin shi ake aunawa. Alkhairin shi ne yafi sharrin shi, koko sharrin shi ne yake da ya rinjaye alkhairin shi. To Hajiya Amina ta mu ce ta gargajiya, kuma muna goyon bayan ta 100%, kuma muna mai gira gwamna wannan al'amari amma sa shi a cikin kwandon shara, magana ce ta riga ta ƙare. Duk wanda ya zo ya taɓa al'ummar jihar Kano, inda wata wani likitan mai tarbiyya ce ta rinƙa tsaya, Hajiya Amina ba ta ta ba, amma ta tsaya tana sa in sa da ita. To mu ba ma goyon bayan wannan, kuma muna goyon bayan mai girma gwamna kada a tsige Hajiya Amina saboda wannan. In aka yi haka za a mai da hannu agogo baya, za a yi ta kawo mana haka, aka yi ta kawo mana, aka sake mana su ogan ɓoye ba saboda son zuciya. Wani sun ba da gudunmuwa, mutane sun korafi akan abin da bai kamata a garin Ganduje. Menene ba a yi ba? Wani irin abubuwa ne ba a yi ba na cin kashi? Wa aka zo aka ce a sauke? Kun ma iya magana a lokacin, saboda kun san shi in ya sa gaban shi kowa takewa yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.